Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkan ku masoya, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau za mu kawo muku tarihin attajiri, wato wanda ya fi kowa kuɗi duniya, shine Jeff Bezos. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan bawan Allah shine ya riƙe kambun masu arziki na shekarar 2020, wanda har yanzu kuma shi yake riƙe da shi a cikin wannan shekara ta 2020.
Wannan mai arziki shine Jeff Bezos, wanda yanzu haka shi ke riƙe da, ko a ce shi ke jan ragamar kamfanin Amazon. Masu bibiyar intanet da masu harka da masu kasuwanci a intanet
Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon ku ji wasu 'yan takaitattu cikin wasu abubuwan ban mamaki na shi wannan attajirin duniya, ko in ce wanda ya cinye gasar 2020 a ɓangaren masu arziki. Mu shiga cikin bidiyon. Assalamu alaikum. Shi dai wannan ɗan kasuwa da kuke gani mai suna Jeff Bezos, wannan attajiri wanda ake labarinsa, wanda ake cewa yanzu haka ya fi kowa kuɗi a shekarar 2020. Jeff Bezos dai tun yana ɗan shekara 5 ya dinga fara nuna abubuwan ban mamaki, abubuwan ban al'ajabi. Domin a lokacin akwai lokacin da tun yana ɗan shekara 5 babansa ya taɓa siya masa wani gado, wanda gadon na ƙananan yara ne, amma Jeff Bezos a cikin hikima da wayo irin na yarintarsa ma a lokacin yake iya kwakwance wannan gadon har ya mai da shi tamkar na manyan mutane. Sannan abu na biyu game da Jeff Bezos, ya taɓa haɗa wani ƙararrawa wanda idan duk ƙannansa za su shiga ɗakinsa, wannan ƙararrawa tana yi masa alarm, tana nuna masa cewa eh to an fa shiga ɗakinsa. Abu na biyu kenan na ban mamaki a game da wannan bawan Allah tun yana ɗan ƙaramin sa. A lokacin da ya fara kasuwanci, ya fara ne daga wani shagon gidansu wanda yake kamar garejin mota ne. A lokacin da ya fara aiki, mutane sun fara zuba hannun jarinsu, amma yana da wata ƙwaƙwalwa wacce yake ba wa mutanen mamaki. A lokacin da mutane suka zuba jarinsu, har yake iya kiyasan cewa zuwa lokaci kaza kamfani zai ɗaukaka ko kuma zai karye. Wanda a lokacin hankalin masu zuba jari yana tashi. Amma a cikin ƙanƙanin lokaci yana aiki tukuru kuma ya samu arziki sosai da sosai fiye da yadda. A yanzu haka dai ya ɗauki lambar girma kuma ta zinare, kuma ya cinye kambun gasar 2020 a cikin masu arziki. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.